Duk wani hikimominka da wisdom da karanta falsafa, ba za ka iya cewa iliminka ya fi na Allah dacewa da wani zamani ba. Kai wani zamani ma ka sani in banda dan kwanan nan digirin da kai? Duk abin da ka karanta na Plato, Aristotle da waye da waye, duk kowaye iliminsa bai kai ilimin annabi ba, guda ɗaya daga cikin annabawan Allah, ballantana kuma wanda ya halicci annabawan ya ba su annabci. Haka mutum ya kiyayi wallahi kawo karan tsaye a abin da ya shafi shari'ar Allah. Ko a duba haka kawai ka ji mutum wayan ya saboda ya iya turanci ya kware, shi ke nan kawai buɗa ce wai ƙur'anin nan na zamanin da ne, bai dace da wannan zamanin ba. Wanda wannan kyansa a kwantar da shi a masa bulala, saboda kawai ba mai masa ne, shi yasa aka ƙyale shi. Ko da ke yanzu ana zance irin sai su ce to ai kaji in tsaurin ra'ayi, ana ce wai ayi mutum punishment akan ra'ayinsa. To ai ko ba a yi wannan ba, intellectually wannan abubuwa ne na shirme, they are all challengeable. In hikimar za a bi, hikimomi na me yasa rabon wane ya zama kaza a gado, duk malamai sun yi bayanin nan tintini, dalilin da yasa kaza din, hikimar da ta sa kaza. In ma baka yarda da nassi ba, to ka zo ka bi irin manhajin su Aristotle din, a gaya maka hikima kaza, wisdom behind kaza da kaza shine kaza, kuma sai an gamsar da mutum. To amma da yake dai suna tasowa ne ƙarƙashin wata tarbiyya ta a yaƙi religiosity shi kansa asali, a yaƙi addini, yin addini ne ba sa so a riƙa yi. Yawwa, suna wasu aiki ko sun sani ko ba su sani ba. Yawwa, wasu waɗanda yaƙi da makami yanzu ba zamaninsa ba ne, sai dai a cusa shi a tsakaninmu mai ta yaƙar juna, ko kuma a yaƙe mu don mu bar addini, a yaƙi usul. Kullum ana kawo mana kokonto akan addininmu, kullum a zo a yi ta zagin Sahih Bukhari, a yi ta zagin tattara Alƙur'ani, a ci mutuncin Mu'awiya saboda a samu ƙofar zagin sahabbai, a ci mutuncin Zuhuri, a ce malamin fada ne, a ce kaza da kaza, duk ilimin dama irin wannan aka tara, a ci mutuncin Abu Hurairah saboda yawan hadisan da ya ruwaito. Duka mai irin wannan, ko daga Shi'a yake ko daga abin nan liberalist, waɗannan yan yanci masu sunan musulmi amma da munafinci a cikin zuciyarsu, duk manufarsu da ita ce wannan, a yaƙi musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a bar mutane su yi shi. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, ya tsare kuma ƴaƴanmu da matanmu da samari yanzu da suka zauna suka ƙi yin karatu. Wallahi wallahi ina ga muku, ku tashi ku karatun addini. Nan gaba irin yaƙin da ya tinkare mu yanzu, musamman mu nan arewacin Najeriya, wajen turo mana irin waɗannan afkar ɗin, ra'ayoyin suna nan, Allah ne kawai san adadin su. Masu aiki suna nan suna ta aiki. Ba mu buƙatar wani conspiracy theory da mai ai waƙi yana nuna mana ana yi, ko baka san waye kintsa ba, abin da ke on the ground a ƙasa ka san ana yin wani abu. Saboda kullum ka samu ɗan musulmi ya fito ya ce bai yadda ma da Allah ba, ka samu ɗan musulmi ya fito yana zagin Sahih Bukhari, bai yadda da hadisan ba, ka samu ɗan musulmi ya daina sallah, ka samu ɗan musulmi yana zagin haji, ka samu ɗan musulmi yana zagin zakka. To kuma me ya rage in ka zagi waɗannan usul ɗin wanda su ne fundamental da ba sa canzawa a musulunci? To kuma me ya rage? Kawai abin da ya rage mutum ya ce ya daina musuluncin nan, shi ne kawai abin da ya rage. Kuma da hakan suka ma duk da sun hutar da mutane. Wanda baya so ya ce na gaji, shi kenan ya tafi. Dama ya ce bai yarda da wutar ba, in an je in ya ganta shi kenan a ranar sai ya da, ko kuma mu ga me za a yi masa. Haka a bar muminai da imaninsu haka kawai, ba za a zo a matsawa mutane dole a ta yaƙin tunanin mutane, dole sai mutane sun bar addinin musulunci. Wallahi da kun san abin da ake kukkullawa musulunci, da ba ku zauna da bacci kuna sakaci kuna ta shirme da kallon fina-finai, ba ku zauna ku yi karatun addinin nan ba. Wajibin mu wallahi mu tashi ai karatun nan. Yanzu muna nan banda zancen jin daɗi ba abin da mutane samari da yawa suka sa a gaban su. Ai faɗa akan bal tsakanin wannan club da wannan club, hayaniya ta shirme, ba fa'ida ba lada ba komai, amma addinin ka baka san shi ba. Allah ya tsare mu. Dan Allah samari ku tashi tsaye ku fita daga irin wannan abin.